Assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, mun yi magana akan wannan project ɗin, I think kusan sati ɗaya ko kuma sati 2 ko in ce sati 3, wanda a time ɗin muka yi investing ɗin $100, wanda each week zai rinƙa kawo $7 $7. So kamar yadda kuke gani a cikin project ɗin, mun yi withdrawal na kusan 60, sorry, 80 something, wanda kuma investment ɗinmu mun yi earning almost 25, wanda kuma zuwa 6 ga watan May, kamar yadda kuke gani nan wurin, so abin nan ɗin zai ƙare, wannan staking ɗin zai ƙare, kuma $100 ɗinka za ta dawo, za ka iya ka cire ta, dama 28 days ne. So a cikin wannan bidiyon akwai abin da nake so in nuna maku. In ka zo ka danna wannan dashboard ɗin haka, za ku ga ko yanzu akwai kusan $14, wanda kuma za mu yi withdrawal a cikin bidiyon nan, za ku gani. So idan ka zo ka danna wannan wurin, zai buɗe maka nan, zai kawo ka nan page ɗin, sai ka danna wannan wurin. In ka danna nan, zai kawo ka nan, sai ka taho wurin resources ɗin nan, resources. So za ku ga gashi nan akwai blog, akwai news, tutorial, white paper, investor memorandum da kuma tokenomics. So duk wanda ka danna zai baka dama ka sauke shi. Idan ka sauke, za ka ga informations da suke cikin wannan abu nan ɗin. So bayan nan wurin, kai tsaye za mu koma mu tafi wajen ɓangaren withdrawal domin za mu yi withdrawal. So da farko za ka danna nan ɗin ne, dashboard haka. In ka danna dashboard, sai ka danna wannan wurin send. Idan ka danna send, za ka ɗan jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe, za ka danna nan kai selecting na wato token. Za mu yi selecting na TRC. So gashi nan mun yi selecting na TRC, sannan kuma nan za mu yi selecting na again TRC 20, shine za ka iya cire minimum daga $3. Sai in danna shi haka. So bayan na yi haka nan, sai in ɗauko wato wallet address ɗina a nan TRC 20, zan tafi cikin Binance ko kuma, so na riga na ɗauko wallet address ɗina TRC 20, sai in sa shi a nan. So gashi na yi pasting ɗin shi, sai in taho nan, sai in danna max. Gashi na danna max, akwai network fee, gashi nan 1 point something, gashi 12. Sai kawai in danna wannan wurin confirm. Ina na confirm, za ku ga ya ce min gashi nan your withdrawal is being proceeded. Sai in ɗan jira shi, gashi view transaction. Idan kai view transaction, za ka ga duk transaction ɗin da mutum ya taɓa yi. Ga transaction ɗin da ne na yanzu on 29 na $14.15, sannan dama na cire 8.10, na cire 41 point, sorry, 41.0, na cire kuma a 37, na cire kuma 37. So wannan shine yanayin history ɗin. Sannan kuma a bari mu ɗan jira nan kuma za ku ga ya koma 0. So bari mu jira kuɗin yana shiga a wallet ɗinmu, za mu nuna muku cewa ya shigo.